Ba shi microphone, ya ce, "Ni na ce maji daɗin daular Usmaniya." Har zai fita, mai alfarma ya fasa. Allah ya ƙara mar tsawon kwana da imani. Har zai fita ce a kawo microphone, ya ce, "Ni na ce maji daɗin daular Usmaniya, ban ce na Sokoto kaɗai ba." Ya sake sanarwa. To, bil hakika hidima da muke na al'umma ba don wannan manufa ba ne, don Allah ya da mu ne. Amma duk lokacin da kuma aka yi wani aiki waɗanda suke iyayenmu, shugabanninmu suka gani suka yaba, to kuma ai ƙara ƙarfin gwiwa ne a ci gaba da yin ayyuka na alkhairi din. A tarihi na addini, mu dai a garuruwanmu ai babu gidan da ya kai gidan Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan shekarun da muke ciki, ɗarurruka ɗin. Bil haƙiƙa babu, don dukkanin abin da muke yi na fahimtar addini, kaɗaita Allah, bin sunna, kusan daga wannan gidan aka samu hasken. To, wannan kujera da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah mujaddadi, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ya kafa, aka yi acknowledging, aka ɗora maka mas'uliya, aka ce na dukkan daular Usmaniyya, wanda bai takaita a
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. To, kamar dai yadda mutane da dama sun gani a social media, wasu kila sun ji a rediyo ko makamancin haka, Malam Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya sa Sarkin Musulmai ya naɗa shi maji daɗin daular Usmaniyya. To, da wannan muke taya shi murna kuma muke taya shi addu'a cewar Allah ya tabbatar da shi akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kare shi, kuma Allah ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗora mishi, kuma Allah ya taimaka. Kuma duk wata matsala da take faruwa ga musulmai gabaki ɗaya, Allah ya mana maganinta. Allah ka tsare mu daga sharrin maƙiya, Allah ka yaye mana hassada da ganin ƙyashi da duk wata ɗabi'a wadda ba ta mutumin ƙwarai ba ne. ‘Yan uwa, bari in sa muku bidiyon jawabin da Malam Isa Ibrahim Pantami ya yi bayan dawowar shi daga naɗin da aka yi mai na maji daɗin daular Usmaniyya. Amma da Allah kafin nan ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa da like wannan bidiyon ɗin ma da sharing ɗin shi dai. Mun gode. Allah saka alkhairi.
Da muka yi darasi na ƙarshe a nan, na sanar muku ina da wasu 'yan balaguro. Gayyata ne akalla daga ƙasashe na Larabawa musulmai guda uku aka mun, kowanne daban-daban. So ban ɗauka za su riƙe ni da ɗan yawa ba yadda suka riƙe ni. So wasu gayyatan na da alaƙa da taro na addini guda ɗaya, ɗaya taro ne da ya shafi karatu na zamani, artificial intelligence da makamantansu. Na uku kuma combination ne na mahangar addini a cikin karatu na zamani. Ina dawowa da fatan sati da ya gabata za a yi karatu, sai shugabanmu kuma Amirul Mu'minin, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, CFR MNI, ya yi umarni da cewa akwai taro da za a yi a Sokoto na shekara da ake gabatarwa, wanda aka kira da 11th Sheikh Usman bin Fodiyo Annual Week. Wannan su akan shirya ne kawai don ƙoƙarin karantar da mutane abubuwa da ya shafi rayuwar magabatanmu, karantar da mutane karatun Ƙur'ani. Akwai challenge da ake, akwai kuma daura da ake ta karanta takaddu da dama da makamantansu. So wani tsari ne kamar na conference da ake ko workshop ko abin da ya kama da haka. To, closing ceremony shine 1 ga wannan wata na Jumada Ula, 2 ga Nuwamba. Sai umarni da cewa na je. So ina dawowa Abuja kawai sai ban daɗe ba sai na yi tazarce zuwa Sokoto don bin umarni da aka mini. So ina can sati Lahadi da ta gabata, na yi ƙoƙari na dawo a yi karatun, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ta'ala bai kaddara na samu dawowa ba. Ya gayyace na yi magana akan unity as a panacea to insecurity and poverty, lessons from the Sokoto Caliphate leaders, wato yadda za a magance matsalan rashin tsaro da kuma talauci ko yunwa, gudumawar da haɗuwan al'umma zai bayar. Ba ni cewa haɗin kai, nakan ce haɗuwan zuciya, musamman idan muka koyi darussa da suka shafi shugabanni da suka yi gwagwarmaya na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, tun daga kansa zuwa ga ɗan uwansa Abdullahi bin Fodiyo, zuwa ga Muhammad Bello, Allah ya musu rahama, zuwa ga wannan Sarkin Musulmi Muhammad Bello, Allah ya masa rahama, zuwa ga Nana Asma, Allah Ta'ala ya mata rahama, zuwa ga Muhammad Bukhari, Allah ya masa rahama, zuwa ga Muhammad Sambo, Allah ya masa rahama, da makamantansu. So daga darussansu me za mu iya koya don magance matsalar da take damun mu a yau a arewacin Najeriya da a Najeriya gaba ɗaya? So alhamdulillah, bayan an kammala kuma lecture din, wanda alhamdulillah, kamar da mai alfarma ya faɗa, ni ya fara gayyata ɗan Najeriya na farko don gabatar da wannan. A baya an gayyaci ɗan uwa irin su Mufti Menk, su wasu ma daga Canada, Dr. Zakir Naik da makamantansu. Sai wannan shekara ya ce to sai a dawo Najeriya a gayyaci ɗan Najeriya. To sai kuma abin ya faɗo kayi na a matsayina na ɗan almajiri. So alhamdulillahi, bayan an gama taro kuma a wurin, mai alfarma da ya tashi jawabi sai ya kalli wannan ɗan almajiri daga ƙauyen Fantami, sai ya sanar da naɗa ni a matsayin maji daɗin daular Usmaniya. Ba bai ma ce na Sokoto bai ce na dukkan daular Usmaniya ya faɗa. Har ma mai sanarwa ya ce maji daɗin Sokoto, ya tashi ya ce a ba shi microphone, ya ce ni na ce maji daɗin daular Usmaniya. Har zai fita mai alfarma ya fasa, Allah ya ƙara mar tsawon kwana da imani. Har zai fita ce a kawo microphone, ya ce ni na ce maji daɗin daular Usmaniya, ban ce na Sokoto kaɗai ba. Ya sake sanarwa. To bil haƙiƙa hidima da muke na al'umma ba don wannan manufa ba ne, don Allah ya da mu ne. Amma duk lokacin da kuma aka yi wani aiki waɗanda suke iyayenmu, shugabanninmu suka gani suka yaba, to kuma ai ƙara ƙarfin gwiwa ne a ci gaba da yin ayyuka na alkhairi din. A tarihi na addini, mu dai a garuruwanmu ai babu gidan da ya kai gidan Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan shekarun da muke ciki ɗarurruka ɗin. Bil haƙiƙa babu, don dukkanin abin da muke yi na fahimtar addini, kaɗaita Allah, bin sunna, kusan daga wannan gidan aka samu hasken. To wannan kujera da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah mujaddadi, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ya kafa, aka yi acknowledging, aka ɗora maka mas'uliya, aka ce na dukkan daular Usmaniyya, wanda bai takaita a Najeriya ba, har wasu jihohi da ƙasashe, wani ɓangaren Kamaru, wani ɓangaren Chad, wani ɓangaren Niger, wani ɓangaren Central Africa Republic, wani ɓangaren Mali, wani ɓangaren Burkina Faso aka ɗora. Ai ba wai abu ne muka ɗauke shi kawai na sarauta ba, bal an sake matsowa da ku kusa ne don ku ci gaba da al'umma da addini hidima. Haka muka ɗauke shi. To muna roƙon Allah ya ƙara wa mai alfarma kariya, Allah ya ci gaba da taimakonsa. Kamar yadda ya bayani a wurin, alaƙa ta da mai alfarma ba yau ta fara ba, tun shekara ta 2006, kamar yadda shi da kansa ya faɗa, tun da ya hau kujerar ina daga cikin mafi kusanci da shi wajen ba da shawara. Zan je in same shi, ranka ya daɗe, mun ga an yi kaza mun yaba, waje kaza muna ga ya dace a yi kaza, waje kaza kar a yi kaza. Yana da sauraro. Ba yadda za ka je ka tunkare shi da shawara da dalilin da ya fi nasa ƙarfi ba tare da ya maka godiya ya karɓa ba. Bil haƙiƙa wannan haka ne. Kuma bai cika magana akan wahalhalu da yake sha ba, yana da juriya. Amma da dama da suka yi shugabanci a ƙasar nan, na san lokutan da yakan yi sa'insa da su, wallahi azim, akan kare interest ɗin al'umma da talakawa. Sa'insa da wani zai kai ko contact babu, yayi zuciya, an yi fushi, har sai an shiga tsakani an yi sulhu, amma ba zai taɓa magana in public ba. Duk wahalan da yake ciki zai daure ya jure, ba zai yi magana a kai ba. Kuma haka shugaba na ƙwarai yake, yana da ƙarancin raki da ƙarancin complain. Za ka ɗauki mas'uliya, nauyi da yawa, amma sai ka yi shiru. Za ka gan shi a kowane taro zai yi murmushi, zai yi magana, shi kenan ya zauna abinsa, amma ba zai gaya maka ni ga damuwar da nake ciki ba. Bil hakika yana da bukatan kyawawan addu'o'inmu da goyon bayanmu da tunatarwa. Dukkan shugabanci ba a nasara sai Allah ya taimaka. So muna addu'a Allah Ta'ala ya ci gaba da taimakonsa, Allah ya karfafe shi. Kuma yan uwa da dama da ya ɗora wa mas'uliya a can shekarun baya, da waɗanda ya gaji suna da sarauta, da waɗanda ya ba wa a yanzu, dukkan muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake su a kai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗora mu akan yin daidai, ya kuma kare mu daga shaidan. Allah Ta'ala ya jikan dukkan iyayenmu da malamanmu ya kuma gafarta musu. Tarihi ne yake maimaita kansa. Wasu daga cikin kakanninmu sun yi alaƙa ta addini da wannan gida mai daraja, musamman kaga Isa ɗan Ali ɗan Ibrahim ɗan Ishaqa ɗan Ibrahim ɗan Aliyu. To wannan Ibrahim da Ishaqa na sama, Allah ya ji kansu, suna da alaƙa ta addini mai ƙarfi a cikin kakanninmu da wannan gidan Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa. Ɗaya daga cikinsu har sun taɓa naɗa shi limanci, ya yi limanci, kuma da yake marubuta Ƙur'ani ne tun a wancan lokaci da So wannan ya sa mu ma muka gaji harkan Ƙur'ani ɗin. Wani lokaci wani abun muwafaka ce ta Allah. So shi kaman Ibrahim ɗin ya shahara da rubuta Ƙur'ani da karantar da Ƙur'ani, ba Ibrahim kakana ba, kakan kakana ɗin. Ya shahara matuƙa da gaske. Lokacin ko rubuta Ƙur'ani aka kai daular Borno, an taɓa kai ƙur'aninsa zamanin Sarki Shehu Sanda Kura, sun yi ta mamakin kwalitin rubutunsa na Ƙur'ani. So irin waɗannan tarihi ne wani lokaci yake maimaita kansa. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan daidai. Allah Ta'ala ya ci gaba da bamu dama na yau al'umma da addini hidima. Kuma abubuwa da mai alfarma ya faɗa na dalilin da ya sa ya ɗora mana wannan amana, ya kira su da dama a cikin takarda da ya sanya hannu da kansa, dalilin kaza da kaza da kaza. Wasu dalilan ya faɗa da bakinsa a microphone a taron. Waɗannan ayyuka na alkhairi muna roƙon Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin su da kuma ƙarawa ninkin baninki. Muna ƙara roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu wajen yin su don neman yardarsa. Allah Ta'ala ya karɓi waɗannan hidima a matsayin ibada, kuma Allah ya mana ƙari a cikin dama da lokaci da lafiya da ilimi da duk wata fursa don ci gaba da yi wa al'umma hidima. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Darasi na nawa za mu tashi?